Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar magance matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren wutar lantarki. Gwamnatin jihar Rivers ta kafa wani kwamiti da zai yi aikin kawo ƙarshen rikicin manoma da makiyaya a jihar. Jami'an sojin Najeriya sun kuɓutar da wani yaro da aka sace tsawon shekaru 3 a jihar Plateau. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani manomi ta hanyar sare masa kai da hannu a jihar Benue. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 30 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuli shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun yi sallar Juma'a cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga kamfanonin samar da wutar lantarki na GenCos da su ƙara baiwa gwamnatin tarayya lokaci don ganin ta kammala tantancewa da kuma tantance basussukan da aka daɗe ana binta. Shugaban ya bayyana hakan ne a yau Juma'a wata ganawa da ya yi da mambobin ƙungiyar kamfanonin samar da wutar lantarki a Abuja. Shugaban ya kuma tabbatar musu da ƙudurin gwamnatinsa na magance matsalolin da ake fuskanta a ɓangaren wutar. Mataimaki na musamman ga shugaban kan harkokin makamashi Olubaje wato Olubahijen ya bayyana cewa shirin bayar da lamuni na naira tiriliyan 4 ya sami amincewar shugaban domin magance matsalar ƙarancin kuɗi a fannin. Shugaban ya kuma bayyana musu cewa hukumomin gwamnati na yin aiki tuƙuru a ɓangaren, inda ya ce ɓangaren da aka daɗe ana wato da aka yi watsi da shi a yanzu yana samun kulawar da ya kamata. A ƙarshe shugaban ya kuma jaddada ƙudurin gwamnatinsa na samar da daidaito zuba hannun jari don ganin an bunƙasa ɓangaren. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na kwaso 'yan Najeriya da suka maƙale a Afirka ta Tsakiya zuwa gida Najeriya. Ma'aikatar harkokin ƙasashen waje ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Juma'a a Abuja. Ma'aikatar ta bayyana hakan ne biyo bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya nuna yadda aka yi watsi da mutanen da ke cikin mawuyacin hali a yankin Bambari mai tazarar kilomita 880 daga wato 850 daga babban birnin ƙasar Bangui. Mai magana da yawun ma'aikatar Kimiebi Ebienfa ya ce ofishin jakadancin Najeriya a Bangui yana ƙoƙarin haɗa kai da hukumomin yankin domin tabbatar da tsaro, walwala da kuma mayar da waɗanda lamarin ya shafa cikin gaggawa. Sanarwar ta ƙara da cewa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta damu matuƙa game da jin daɗin ma'aikatan Najeriya da suka maƙale a Afirka ta Tsakiya a halin yanzu. Ma'aikatar harkokin wajen ta Najeriya ta kuma buƙaci da 'yan Najeriya da abin ya shafa da su tuntuɓi jami'an da ke aiki a ofishin jakadancin Najeriya a Afirka ta Tsakiya. Sannan sanarwar ta ce ofishin jakadancin Najeriya a Bangui yana ci gaba da tattaunawa da hukumomin da abin ya shafa don tabbatar da tsaro da kariya da kuma dawo da 'yan Najeriya cikin gaggawa. A nan kuma gwamnatin jihar Rivers ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai yi aikin magance rikicin manoma da makiyaya a faɗin jihar. Sakataren gwamnatin jihar Ibibio Worika ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce sasanta tsakanin manoma da makiyaya ya zama dole, duba da yadda rikice-rikicen da ke faruwa a tsakaninsu na haifar da asarar rayuka, gidaje da kuma durƙusar da harkokin tattalin arziki. Worika, wanda shi ne zai jagoranci kwamitin, ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta ƙudiri aniyar kawo ƙarshen rikicin ta hanyar tattaunawa da yin sulhu da tabbatar da adalci da kuma zaman lafiya. A cewarsa, babban sakataren ma'aikatar aikin gona na jihar ne zai yi aiki a matsayin sakataren kwamitin.
Sannan ya jaddada cewa ana sanya ran kwamitin zai yi aiki cikin gaskiya da adalci. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Za ku iya aiko mana da tallace-tallacen ku domin a sanya muku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Jami'an sojin runduna ta uku ta Operation Safe Haven sun kuɓutar da wani yaro ɗan shekaru 12 da aka sace a ƙaramar hukumar Riyom ta jihar Plateau. Mai magana da yawun rundunar, Manjo Samson Zakon ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a yau Juma'a. Kakakin ya bayyana cewa an kuɓutar da yaron ne bayan da sojoji suka kai wani sumamen ɓoyar 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar ta Riyom. A cewar kakakin, tsawon shekaru 3 kenan da ɓatan yaron bayan da kawunsa ya sayar da shi. Kazalika ya ce nasarar ta samu ne a ranar 22 ga watan nan na Yuli da muke ciki a sumamen da suka kai a ƙaramar hukumar ta Riyom. Sai dai ya ce bayan ceto yaron sun miƙa shi ga kansila mai wakiltar Zamko a ƙaramar hukumar Langtang ta Arewa a jihar, inda zai sada yaron da iyayensa. A dai can jihar ta Filato, aƙalla fasinjoji 14 ne suka wato da suka haɗa da mata da yara ne suka rasa rayukansu a wani hari da aka kai a jihar ta Filato. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a yammacin jiya Alhamis a lokacin da fasinjojin ke dawowa daga kasuwar mako-mako ta Bokkos. Rahotanni sun ƙara da cewa 'yan ta'addan sun hallaka mutanen ne bayan yi musu kwanton ɓauna, daga bisani kuma suka buɗe musu wuta. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa, shugaban ƙungiyar raya al'adu ta Bokkos, Famasun Fundan, ya ce sun shiga tashin hankali bayan faruwar lamarin, duk da cewa an yi ƙoƙarin yin sulhu tsakanin manoma da makiyaya. Fundam ya kuma zargi 'yan ta'adda da kai harin, yana mai cewa gaskiyar lamari a bayyane take. Sai dai shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah Fulani Development Association GAFDAN, Sale Adamu, ya musanta zargin da aka yi wa Fulani na kai harin. A cewarsa zargin ba shi da tushe balle makama, yana mai cewa babu wata hujja da take nuna Fulani ne suka kai harin ko kuma makiyaya. A nan kuma wasu 'yan ta'adda sun hallaka wani manomi mai suna Gabriel Bendafan ta hanyar sare masa kai a lokacin da yake tsaka da aiki a gonarsa a ƙauyen Ukefan da ke ƙaramar hukumar Guma ta jihar Benue. Maharan sun hallaka manomin ne a jiya Alhamis.
Mazauna yankin sun bayyana cewa a baya-bayan nan ne al'ummar yankin ke fuskantar barazana daga 'yan ta'adda, lamarin da ya tilastawa mazauna yankin barin gonakinsu. Sai dai sun ce bayan ƙauracewa gonakin da manoman yankin suka yi, ɗan dakon ya koma gonarsa ta gero inda maharan suka kai masa hari. Sai dai wani mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce maharan da wato ba iya kansa suka sare ba, sun kuma yanke masa hannu ɗaya tare da tafiya da hannun dakan nasa.